Ga Laila, kar ki sake min magana Hanifa a cikin gidan nan. Tunda har ta zaɓi ta bi mijinta ta rabu da ni. To ki batta ta je ta ci gaba da zama da mijin nata.
Wallahi tallahi da Maryam ta saki wani abu ya samu cikin nan naki. Na rantse da Allah da ƙarshen zaman mu da ita ya zo.
Dear, kana nufin da wani abu ya samu ciki na sanadiyar matarka za ka sake ta?
Me zai hana? Kin san yadda nake son yaro ku a rayuwata?
To menene? Yaushe daren ya har gari ya waye?
Mu faɗa ma kanmu gaskiya, Mansura. Ai na ɗauka idan Kabir ya zo miki da wannan maganar kina ɗaya daga cikin waɗanda za ki hura masa wuta.
Ke Samira, dama fa na daɗe da sanin cewar kina goyon bayar fa Nafisa ne fa. Duk wani abin da kike ina son kina min bakin ciki. Kuma ƙyale ki na yi, ina sani. To.
Wai bakin ciki? To me za yi bakin ciki a nan guraren? Kin san dai na fi ƙarfin in zo gurin ki maula ko kuma a ran kaya. Ballantana kuɗin cefa ne.
Bari in zo in saki baccin yanzu. Gani nan yanzu yanzu. Gani nan, gani nan. Ba na son shagwaba.
Ina saka je?
Gafara na wuce.
Bari ka ji in gaya maka wani abu. Babu inda zaka fita a gidan nan wallahi. Yau sai ka gaya min matsayina, na gaji da wannan sharewar da kake min.
Za ki gafara na wuce ko kuma kina so ki ga ɓacin raina?
Aliyu, ya kamata fa ka sani wannan abin da kake haramci ne. Kawai saboda matarka tana da ciki shi yasa zaka dinga shiga min ni nawa haƙin?
Allah hakimu, abun mamaki ashe kin san haƙƙi. Kin san Allah kamar yadda kike magana. Amma kika yi yunƙurin ki salwantar da jini na.
Bari ka ji in gaya maka wani abu. Wallahi ba ɗanka ba. Ko da karen da yake cikin gidanka ne, wallahi ba zan iya taɓa shi ba, balantana abin da na sani cewa jininka ne.
Gafara can munafukar banza, munafukar wofi. Irin wannan magana da kike ta yaudara, ta daina yaudara ta.
Wannan turare ne za ki shafa a jiki idan kin yi wanka. Da zarar Kabir ya shafi ƙamshin shi, to har abada Nafisa ba za ta sake dawowa cikin rayuwarsa ba.
Kin tabbata bai da makari?
Malam ya ce dole in za a yi amfani da shi sai ba ta nan a cikin gidan, shi yasa muka samu dama yanzu za ki yi amfani da shi kafin tunda kin ga bata cikin gidan nan. Dan Allah Najiba, ki yi amfani da maganin nan. Ina mai tabbatar miki in kika yi amfani da shi, ke da zama da kishiya har abada.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.